Sarki ya ba da umarnin a rataye Bintu a cikin shahararren shirin nan na Gidan Sarauta. Idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo, za ku ji yadda sarki ya ba da umarni a rataye Bintu, saboda ya fahimci cewa ba zai yadda a ce Yarima mai jiran gado, wato Bello ɗan sarki, ya zama na an ƙwace mai wannan mukami ba. Duk da sarkin ya je ya kwanta yana ta mafarki cewa bai kamata a ƙwace wa Yarima mai jiran gado wannan mukami ba, hakan ne yasa ya ga ya kamata a dawo masa da mukaminsa. To amma abin da yake ciwo shi sarkin tuwo a ƙwarya shine, ta ya zai ya dawo masa da mukaminsa bayan har yanzu Bintu tana tare da shi, shi kuma ya tsane ta, baya santa? Kamar da yadda idan ba ku manta ba, wannan sarki ya bayyana cewa ya yi bincike, ya yi bincike na tsanaki, ya gano cewa Bintu bata zo da alkhairi a cikin wannan gida ba. Ta zo ne da niyyar ta tarwatsa wannan gida, ta tarwatsa wannan gida, ta lalata wannan gida, ta burkuta wannan gida, ta zama da wannan gida ba shi da amfani, ta zama ta wato bar wani mummunan tarihi game da wannan gida, ko kuma ce game da wannan masarauta. Kamar da yadda shi wannan sarki ya bayyana, ya ce shi ya yi bincike ya gano haka, kuma ga shi a yanzu an hana ta. Ita dai wannan Bintu yanzu an tabbatar da cewa ba za ta zauna da Yarima mai jiran gado ba, sheƙe ta za a yi har lahira. Kamar da yadda shi wannan sarki ya bayyana hakan, ya ce sai ya sheƙe ta har lahira, kuma babu wanda ya sai cece ta. A lokacin da ake wannan magana, Yarima ɗan sarki an tura shi wani guri ba tare da Bintu ba, bai san ana yi ba. Sai daga baya yana zuwa ya samu labarin ga hukuncin da aka yanke, kuma kotu da alƙalai da hakimai da mashahurai da waziri da sauran dukkanin wasu masu faɗa aji a wannan masarauta sun gamsu da wannan mataki da aka ɗauka, kuma sun ba da dama, sun ba da umarni, kuma sun yadda da a ɗauki wannan mataki. Duk da cewa waziri ya fara kawo wa sarki wasu maganganu, amma sarki ya nuna cewa baya son wannan maganganu. In zai yadda a rataye Bintu a sheƙe ta har lahira, kowa ma ya huta, a rataye ta. In kuma ba zai yadda ba, to shi ma za a sauke shi daga mukaminsa. Bayan Yarima Bello ya samu wani labari na cewa za a sheƙe wato matar tashi Bintu, sai ya tabbatar da cewa ya faɗa wa sarki cewa a nan ne Yarima Bello ya ɗaga muryarsa a bisa gaskiyarsa, inda ya ce, "To ai sarki, da Allah taimake ka, ranka shi daɗe, ai ko kai baka isa ka ba da umarnin a kashe Bintu ba, saboda Bintu ta kasance mata ce ga Reni, ni kuma ɗan sarki ne. To ta yaya za a sheƙe matar ɗan sarki ba tare da ta yi wani ƙwaƙwaran laifi ba? Laifin mai ta yi?" Inda wato shi kansa sarkin da aka tambaye shi akan laifin da wannan yarinya ta yi, ya kasa cewa komai, kamar da yadda za mu gani a cikin wannan bidiyo. Ya kasa yin magana ya faɗi laifin da ta yi. To saboda haka ne ya sa Yarima ɗan sarki Prince Bello ya ce to babu ta yadda za a wato a rataye min mata ba tare da izinin da hukunci na ba, kuma ba tare da ta yi wani laifi ba. Kuma shi yana da mukami, yana da rigar kariya a masarauta, ba a isa a taɓa wani iyalansa ba a ka'idan masarauta. To kuma Bintun ta kasance matarsa. Sai daga nan sarki ya ankare wannan doka, ya gano cewa fa yanzu bai isa fa ya sheƙe Bintu ba, saboda mata ce ga ɗan sarki, wato a yanzu ta fi ƙarfinsa. Amma sai ya ambaci, ya nuna cewa to idan dai har Yariman yana so a da masa da kujerarsa, to ya sake ta su rabu da Bintu a yanzu, shikenan zai da masa da kujerarsa. Sai Yariman ya gano cewa idan fa ya rabu da Bintu yanzu ya sake ta, to wannan sarki zai sa a sheƙe ta ne, dama abin da ya tsara kenan. Hakan ne yasa ya ce ya fasa, shi bai isa ba zai yadda ya saki matar shi ba. A cikin wannan bidiyo, ya kuke gani? Kuma bayyana mana ra'ayinku a comment section akan wannan lamari da ya faru.